Kuma abu ne da suka riga ya riga ya yaɗu cikin al'umma. Yanzu ne da suka ga uwar bari, ka san bari ku ji maji daɗi bayanin da ya na kwanaki, sai ka ji kuma na yanzu.
Littattafan Islam daban, littattafan sufanci daban. Littattafan Islam daban, littattafan ku daban. Littattafan ku da ɗariku daban, littattafan musulunci daban. Malaman musulunci daban, malaman ɗariku daban. Karantarwar musulunci daban, ta ɗariku daban. Wanda ya zo da musulunci daban, wanda ya zo da tarkacen ku daban. Hujja muke so ku kawo. In ba hujja ku musulunta.
To kun ga yanzu kuma da muka ci kwalarsu, bari ka ji kuma yanzu bayanin da yake yi. Ko da muka kama wayansu muka riƙe kam da hujja, su suka yada wannan abun wa suka kafirtar da yan dariƙa, suka faɗi abin da suka ga dama. To yanzu da suka ji wuta, bari ka ji bayanin da suke, muna gigita su, bari ka ji bayanin su, shi da kanshi ne.
Abu na farko shine ita hanyar yanar gizo, musamman mu a Najeriya, babu wani mataki da aka ɗauka na tantance ta, me ya kamata a faɗa, me bai kamata a faɗa ba, ya za a iya bin diddigin waye ce kaza, me yasa ya ce kaza, wanda sauran ƙasashe zaka ga ana lura da ɗaukar matakai na tantancewa. Wannan yasa mutum kawai zai ɗauko kyamara ne sai data ya aje a gabansa, ya faɗi abin da ya ga dama, ya zagi wanda yake so, ya bar wanda yake so, ko babu wani abu da za a kai shi. Za a iya zagin shugaban ƙasa, za a iya zagin sarkin musulmi, za a iya zagin sarakunan Najeriya, za a iya zagin manya-manyan maluma da shehunan malamai, za a zagi masu arziki, a zagi 'yan siyasa. To shi hatsarin wannan, al'umma za ta koma kamar 'yan firamare ne kuma waɗanda babu ko da monitor a cikin ajin nasu. To wannan shine hatsarin da ke faruwa.
To kun ji yanzu ya gane hatsari ne yake faruwa. Shi hoke wannan, shi ya bayanin nan ɗazu ɗazu na gane wanda na kunna, wanda ya ce yan ɗariƙa in ba su so su riƙa masu wannan abun to su musulunta.
Ƙwarai ko.
Suka ce littattafansu daban, wani na musulunci daban, ya kafirtar da su. To yanzu kuma da muka gigita su, Ya ji wuta.
ya ji wuta.
To shine yanzu shi ya zo yana wannan bayani, yana cewa ya kamata a riƙa tantancewa, bai kamata a zo ana diba manyan malamai. Yanzu wannan dattijan da ya rasu, shi wannan a duniya ba malami ba ne, kawai abin da ya faru shine ya samu malanta ne ta hanyar zagin wannan shehin Kawai sai dai ya kalle shi ya ce mai sa riga ba guga, ta hannun ne ya samu malantar shi.
Haka yake, ya kenan. Ƙwarai ko.
Kuma duk masu aibata shi wannan dattijan ba mahaddacin Qur'ani.
Babu.
Tab ɗinsu.
Babu.
Kuma menene constitution na musulunci? Shine Qur'ani. To wanda ya haddace Qur'ani, kai ka zo ka ce mashi dan bidiya ne, ba musulmi ba ne, kai kuma ka haddace constitution na musuluncin ba.
Ƙwarai ko.
Ka taɓa jin sauran irin wannan? Eh? Shi yasa wannan gubai mun sare mata sanda wurin wanke duk wata ƙazamta da za a sa a cikin social media. Ƴaƴanmu ba za su ɗauka ba, matanmu bi iznillahi ta'ala sai mun wayar musu da kai. Kuma ritaya da muke ce muku dole, ita ritayar nan wata riga ta tabbata.
Insha Allah.
Awa, ta riga ta tabbata. Yanzu kawai abin da ya rage kwashe kaya ne, shi ma so muke su bar tafiya a 80, mu banka su su tafi a 100. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.